Yau inda muka dosa, masu kallo da sauraro, za mu tattauna ne, Muhammad Awal, dangane da irin rawar da manya masu faɗa a ji za su bayar a fagen siyasa. To, yaya kake ganin wannan shiri?
To, da kika ce manya masu faɗa a ji, manya kala-kala ne. Akwai shahararru manya ne.
Akwai shahararru.
Kuma akwai a kowane ɓangare akwai irin manyansu.
Na'am.
In kika dubi manyan 'yan siyasa, kika ce manya, rawar da manya su iya takawa.
Na'am.
Shin manyan 'yan siyasa kike nufi?
Na'am.
Ko manyan manoma? Ko manyan malamai? Malaman nan na addini ko na boko? Tunda kamar misali a arewacin Najeriya, ai za ki samu akwai manya a ɓangaren addini kamar manyan shaka-shakai da gausi-gausi ko da manyan marja'ai da sauransu.
Manya dai waɗanda suka yi shura, waɗanda aka san su, masu faɗa a ji, wanda suke ba da gudunmawa a ɓangarori daban-daban.
Na'am. Yawwa. Ga kuma yawwa, ga kuma manya a ɓangaren abin da ya shafi masana'antar fina-finai.
Na'am. Na'am.
To, wannan akwai aikin jarida, aiki ne da yake da fuka-fukai guda biyu. Akwai ɓangaren masu nazari su ce dalili kaza yake sa mutane suke yin kaza ko suke sauraron kaza.
Haka.
Akwai kuma masu aikata abu. Idan ɗauki abin da na faɗa na ƙarshe, kamar manya waɗanda suke faɗa a ji a ɓangaren harkar fina-finai, akwai abubuwa kamar guda biyu zuwa uku da yake rataye a wuyansu.
Na'am.
Amma kafin in faɗe su sai na ƙarƙare wancan magana na ɗauko na cewa aikin jarida aiki ne da yake da fuka-fukai biyu. Ɗaya masu nazari su ce ga abin da ya sa mutane suke yin kaza. Ɗayan kuma masu aikatawa.
Haka.
Kenan akwai 'yan jarida ko akwai 'yan fim. Shi yasa 'yan jarida da 'yan fim wani lokaci ana iya haɗa su wuri ɗaya saboda duk abin da suke yi, kamar yadda yanzu ana jin ɗan drama a rediyo, ana ganin ɗan fim a TV.
Haɗa su wuri ɗaya haka. Haka. Haka.
Yanzu kin ga ke kina fim kuma kina rediyo. Tun da gashi ana gani na ni da ke a yawwa, a talabijin ana ganin mu kenan.
Gaskiya kam. Muna magana. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai.
Ana kuma sauraron mu a rediyo.
Haka.
To akwai waɗanda suke da ra'ayin cewa ɗan adam ko mutane suna yadda da magana ne idan suka ji ta daga bakin wani wanda suke ganin girmansa. Baya ga wanda ya faɗi maganar. To suna yarda da magana ne idan wani wanda suke kyautata mishi zato a cewa ai wane ya kai a ji shi ko wane ya san ya kai a san shi a fagen abin da yake faɗa. Misali, akwai abin da ake cewa saita tunanin mutane.
Haka.
Wannan a turanci ana cewa a faɗa musu ko a sa mutum ya yi tunani dangane da wani abu ta wata siga. Yanzu aka ce akwai wani labari na wani mutum da ya zo ya ga wata mata tana dafa kalwa. Yana jin yunwa.
Kalwa dai da ta girki dai da ake.
Eh, eh. Yana zaune sai ya ga kai an ƙi a bashi abinci fa kuma shi yana jin yunwa.
To.
Sai dubi matan nan ya ce mata kura ta koro mu. Tsakaninmu da kuran nan bai fi tsakanin ni da tukunyan wake can ba.
To yana mata hannunka mai sanda kenan.
Ta ce wane ko dai yunwa kake ji?
Tam.
Za ka yi min kwatance da tukunyar kalwa ta ka ce a tukunyar wake.
To.
Ya ce au, ai ni na ɗauka wake ne har ina gyara baki. Ta ce in waken kake so akwai a ɗaki, sai ta ɗauko ta bashi. Kin ga a fakaice ya saita mata abin da yake so ta yi tunani.
Ya saita mata, ya saita tunaninta. Haka.
Yana so ta yi tunanin yana jin yunwa ne.
Haka.
To su waɗanda suke fage na harkar ƙirƙira, in ma waƙa ce ko fim ne, suna da wannan nauyin a kansu, a kan al'ummar da suke rayuwa a ciki ko al'ummar da Allah ya halicce su a cikinsu.
Haka.
A Najeriya muna da manyan ɓangarori biyu waɗanda kowane ɓangare akwai masu ƙirƙira. Akwai daga ɓangaren arewacin Najeriya, akwai daga kudancin Najeriya. A arewacin Najeriya nan akwai Hausawa, akwai waɗanda suke da Turanci.
Na'am.
In dai arewacin Najeriya kake, akwai kuma masu yi da Yarbanci, akwai kuma masu yi da Fullanci. Ban taɓa ganin fim da Fullanci ba, amma na taɓa jin waƙa ta Fullanci. To da me
Ai ba za a rasa shi ba tun da har aka samu yanzu waƙa yanda mawaƙan Hausa suke yi, su ma kaga sun fara suna shiga suna yi.
A'a, ai ba ai dama can akwai waƙa ta Fullanci, amma ina nufin a zamanance.
A zamanancen fa akwai ta Fullanci.
Eh, yawwa. To, kamar nauyin da ke kan Bahaushe ɗan Arewa wurin wayar da kan al'umma da saita tunanin al'ummarsa akan wani al'amari, nauyin ne shine akan Bayaraban Arewa, shine akan Bafulatanin Arewa, shine akan duk wani wanda zai yi amfani da wani harshe wurin isar da wani saƙo.
Na'am. Haka.
Za ki ji na yi doguwar shimfiɗa ina ta kwana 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 ta bakin yara kafin in je kan abin da zan magana a kai.
Ai biye da kai nake.
Eh, magana ce ta A seta wa mutane tunani na cewa ga abu kaza da ya kamata ku yi tunani, kuma ku yi tunanin shi ta ɓangare kaza. Kamar misalin da na baki na mai tukunyar kalwa da ya ce ai tsakani na kamar nan da tukunyar wake, yasa aka bashi abinci.
Haka.
To yanzu idan a ce a arewacin Najeriya muna da matsaloli, mu ɗauki guda biyar a taƙaice. In ka dunkule matsalolin, ka ce akwai matsaloli biyar.
Na'am.
Na farko, ka ce akwai matsala ta rashin tsaro. Na biyu, akwai rashin aikin yi. Na uku, akwai ƙarancin karatu, ko kuma adadin waɗanda suke zuwa makaranta ya fi na waɗanda suke zuwa makaranta. Na
Waɗanda ba sa zuwa makaranta.
ba sa Ba su zuwa makaranta ya fi na waɗanda suke zuwa makaranta.
Haka.
Na huɗu, akwai batun nan na almajiranci, wanda ake zuwa da zammar aje a nemo karatun Alkur'ani, amma kuma karatun Qur'ani wani lokaci bai samuwa, ko in ma ya samu sai ya samu a gurgunce, yadda yaran ba su fahimci me ake nufi ba.
Tura su ake yi almajiranci. Haka.
Na biyar, akwai matsala ta makamashi, wato harkar makamashin nan, in ma fetur ne ko kuma harkar gas ko kuma harka ta samar da gawayi ma ba tare da an sare itace ba.
Haka.
To kin ga wannan abubuwan da na lissafa miki guda biyar, mu ce su ne manyan matsalolin arewacin Najeriya. Matsalar tsaro, yau fina-finai nawa aka yi na ankarar da gwamnati da nuna wa gwamnati dabarun da za su iya yaƙi da ta'addanci?
Babu. Yawanci Ana yi, amma dai ba wai a fito ƙarara a nuna cewar gashi ba misali.
Za a ce ana yi. A'a, ai alal misali, bari in baki misalin da zaki gane sosai. Kina kallon fim ɗin Amurka?
Na gani.
In kika kalli fim ɗin da aka yi a Amerika, musamman na sojoji, fim ne da ake yin sa wadda za a nuna maka cewa ga wata ƙasa tana cikin tashin hankali. Gwamnatin Amerika sai ta tura sojojinta, sai su je su kwantar da tarzoma, su saita al'amura.
Haka.
Haka ne?
Haka ne.
Tun baka yadda ba, yanzu Amurka ta zama 'yan sandan duniya. Duk ƙasar da ake yin wani abu sai ta sa baki.
Rikici, Ita ce za ta ji ta sa baki ta saita su.
Sai ta ce me? Za ta sa baki ko don ta kwantar da tarzoma, ko kuma ta sa dan dole a zo a sai makamai a wurinta.
Su kwantar da tarzoma. Haka.
Kama abin da yake nema ya faru tsakanin gwamnatin Najeriya da gwamnatin Amurka yanzu. To ya aka yi suka cimma haka? Yanzu duk wanda ake magana daga an ce Amurka, abin da mutane ke tunani shine wannan fim ɗin da suka taɓa kallo, yadda sojojin su ke nuna ƙwazo, suke nuna ƙwarewa.
To don haka sai al'umma suke gani cewar yawwa, Amurka a cikin 'yan mintuna kalilan za ta iya gamawa da Najeriya.
Da 'yan sandansu suke nuna ƙwarewa wurin bincike. To don haka kin ga ta hanyar me suka tura wannan saƙon? Ta harkar fim.
Ta hanyar fim. Haka.
To yau a arewacin Najeriya ana yin fina-finai, amma in kin bar ni sai ce miki fina-finan suna nuna yadda ake yin ta'addanci ne, ba hanyar yaƙar ta'addanci ba.
Gaskiya haka.
Yadda ake satan mutane, za a nuna maka ai mutum wannan yana zaune da ƙaninsa, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, shi yana da hali, ƙanin ba shi da shi, ƙanin ya kitsa aka zo aka sace shi ko aka kashe mai ɗa. Shikenan. To ka ce an zo an sace mutum an kashe mishi ɗa, kuma ka ce ƙaninsa ne ya kitsa aka sace shi, a ƙarshe 'yan sanda sun kama shi, an yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 30 a gidan yari.
Ya dawo yana nadama. Shikenan dai wancan ƙarshe.
Ya yi nadama. To menene, me kake so ka canza? Wannan shine abin da ake yi. Shekara nawa ake yaƙi da ta'addanci? Yau ko yaro ka haifa, mu ce daga shekarar 2009 zuwa yau, shekara nawa kenan? In kika irga zuwa shekarar yanzu, kina magana shekara 16.
2009 zuwa yau.
Yaron da aka haifa daga shekarar 2009 zuwa yau, in da irin tsarin karatunmu ne na yanzu, ya kai ya gama sakandare.
Shekara 16 ba?
Eh.
Haka yake a daidai.
To wanda ya kai ya gama sakandare kuma, ko ya kai ya shiga polytechnic ko kuma ya tafi jami'a.
Haka.
To kin ga ai yaro ya girma. To idan yadda ake yaƙi da ta'addanci tun shekarar 2009 ko shekarar 2008, lokacin da aka faro rikicin Boko Haram, har muka san da cewa akwai Boko Haram, ba iyakacin Maiduguri ba.
Sosai.
Ko daga wannan lokacin zuwa yanzu, yadda matsalar take haka matsalar take, kuma yadda ake yaƙi da ita haka ake yaƙi da ita.
Haka.
Sai na ganin ko shugaba ne kai, ko a gidanka kai, ko mata da miji ne, mijinki yana yin wani abu, shekara 10 yana aikatawa, kullum yadda kike yaƙi da shi akan ya bar wannan abin, salo ɗaya kike amfani da shi kuma ai kenan Akwai matsala.
Bakya canzawa, to akwai matsala. Kullum a haka zai ta zama. Saboda ya san idan ya je ya aikata, ya san dai wannan salon zaki kuma biyo shi da shi. Shi zai riƙa canja ma dabaru.
To shine abin da ke faruwa. Sai zama cewa ko za a yi fina-finan a arewacin Najeriya, sai a yi me?
Haka.
A yi fim ɗin wanda yake nuna yadda ake wannan nemo rigimar.
Kwarai da gaske. Haka.
Ba wai a yi fim ɗin yadda zai nuna wa gwamnati hanyar da za a bi a seta ba.
yadda za a magance. Magance. Haka.
In kika duba misali, A fim ɗin fina-finan kudancin Najeriya, yawanci nakan sa a fina-finan kudancin Najeriya jan biro ne, saboda su a ɓangaren karuwanci suka fi nuna morewa.
Me yasa?
Sai a nuna yarinya da tana shan wahala, kawai ta shiga birni, ta je ta fara.
Ta waye.
Eh, ba na so in ce masu zaman kansu, mu a arewa karuwai ake ce musu.
Haka ake faɗa musu.
Ai ban yi gamtsi ba ko?
A'a.
Yawwa, to mu karuwai ake ce musu. To ya zaka ce ta je tana karuwanci, a ƙarshe sai ta gama morewa, ta ji daɗi, ta gina babban gida, ta yi tafiye-tafiye, in ka ganta tabarkalla, wai sai a ce wai ciwo ya kama ta, ta mutu.
Sai kuma a nuno ta a ce Haka.
To mutuwa hukunci ne?
Ba hukunci ba ne ba.
Ai Allah da ya halicci bawa sai ya sa mishi akwai lokacin da za a haife shi, akwai lokacin da zai rayu, kuma akwai lokacin mutuwarsa.
Sosai.
To tunda mutuwa ba hukunci ba ce, me yasa mutuwa ke zama hukunci a fina-finai? Mutanen kirki suna mutuwa, mutanen banza suna mutuwa.
Gaskiya kam.
Kuma ni lokacin muna firamare akwai wani course da ake cewa integrated science, yanzu an daina yi wa yara.
Ba a yin sa.
Kin sa akwai wani abu da ake cewa wai halayyar ɗan adam ko wasu shika-shikai na zama ɗan adam, characteristics of human being ko living things.
Sai dai an mai da shi kamar basic science ba. Haka.
Aka ce na farko akwai motsi daga nan zuwa nan, akwai ci, akwai sha, akwai girma, akwai kaza, akwai a ƙarshe dai na biyar ɗin shine mutuwa. To in baka mutu ba, baka cika ɗan adam ba.
Haka.
Ko tunda kai ba dutse bane, dutse ma yana mutuwa.
Sosai.
To me yasa za a ce mutuwa ita ce hukunci? Ko kuma a nuna cewa kawai ai sojoji sun je sun yi wanda suka yi ƙoƙari fa kenan ma a cikin masu fina-finan mu, sai su nuna wai dakarun sojoji ko 'yan sanda sun je sai fa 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 sun kashe su.
Shikenan.
Muna gani a jihar Katsina, ko kwana 4 ba a yi ba, akwai ɗaya daga cikin shugabannin masu satar mutane da ya fito yake cewa dakarun sojoji da 'yan sandan ƙasar nan sai su je su fito sai su ce ai mun je mun kashe mutum 10 daga cikin 'yan ta'adda. Ya ce kuma ko kurciya ba su kashe ba.
Sai dai ƙarya.
Eh, a cewarsa, tun da shi ya fito ya faɗa, kuma wannan faifan yana nan yana yawo a kafafen sada zumunta.
Haka.
Kin gane? To me yasa? Saboda ya ce gwamnati na neman kuɗi, su jami'an tsaron na neman kuɗi. To me ya kamata? Ai ba za ka iya zama a kira ka producer ka ɗaga ka faɗa ba, har sai ka iya yin wani abu wanda zai sauya tunanin wani.
Har sai ka sosai, sosai. Kwarai da gaske.
Ko gwamnati ana faɗa mata gaskiya ta hanyar rubuce-rubuce da waƙoƙi.
Kwarai da gaske.
Bara baki misali. Lokacin da a shekarar 2015 da aka ɗaga zaɓe, akwai waƙar da Rarara yi, ya ce a ɗaga ko kar a ɗaga ko?
Haka.
Menene PDP sai mun kai ta ƙasa, masu gudu ba ita ce masu gudu su gudu Yawa, wannan waƙar dai ta a ɗaga ko ka a ɗaga.
Ba ita bace ba. A ƙara ko a ƙara PDP sai
Me yake yi wa mutane? Yana ƙara shajja'a waɗanda suke da niyan zaɓen shugaba Buhari, Allah ya gafarta masa.
Kwarai da gaske, yana nuna musu cewa wannan jam'iyyar tana nan ba kar
a kintsa a tsaya, za a je za a kai ga gaci.
a kasa a tsare.
Ko to kalmar baki tana shajja'a mutum, tana ƙara wa ɗan adam ƙwarin gwiwa. To kin ga ta ɓangaren mawaƙa kenan. Sannan bari baki wani misali, yaro da mamansa, in yaro yana koyan tafiya, sai ki ji iyaye mata suna ya tsaya saura tafiya, ya tsaya saura tafiya, ga tafiyar mata zo ko sai ki ga yaro ƙoƙarin Yawwa.
Kwarai da gaske. To shi kuma yana ji ya fara ƙoƙarin tatata. Kwarai da gaske.
To, idan yanzu a ce mawaƙanmu za su riƙa yin waƙoƙi irin na jarumtaka, na ƙarfafa zukatan mutane, na zuga maza.
Na giza na zuga maza. Haka misali.
Kamar yadda za ki ga yau in a ce za a samu mai kirari ya zo ya tsaya a nan, ina zaune a nan wurin a haka, ba ga nan lafiya lau ba, a samu gwani wurin kirari da zai zo ya ce kai ne wane wane, jikan wane, dan wane, kakan wane, ka gane, kakanka yayi kaza yayi kaza, mahaifinka yayi kaza yayi kaza.
Sai ya ƙara zuga ka, sai ka ƙara jin wani karsashi da wani abu.
Kin gane? Ai baki sani ba. A zuciyata sai in riƙa jin kamar in na tashi zan iya bangazar ƙofa ta buɗe.
To fa.
Kuma sai in ga zan iya shiga daji in kamo duk wanda ake ganin ya gagara.
Saboda kana ganin cewa gashi har kayi wani abun a zo a gani kuma an yaba maka.
To sai ki duba a cikin masu harkokin waƙa akwai kalilan masu yi da gaske.
Haka.
Bara baki misali, Tijjani Gandu ya yi wata waƙa akan a bar shaye-shaye.
Kwarai da gaske. Wadda ta yawo a kafafen sada zumunta.
Banda ma 'yar maye wanda ya yi, wanda ina 'yar maye ita ta fito da shi.
Wacce da Daga baya ita ma yi wannan waƙar, ni ma na manta karin waƙar.
Kwanan nan wanda yake cewa a daina shan ƙwaya, ya ce ka dubi Tijjani, ina da gida kuma ka dubi mota ta mai sanyi, akwai AC a cikinta. Kin gane? Wannan me yake nunawa?
Gan shi ke ce kaga Tijjani tsaf ko da gidana, sannan da motata, motar mai kyau da AC a cikinta.
Ƙwarai da gaske.
Kin gane?
Kaga yana nuna wa 'yan cewa yauwa ba za ka samu wannan jin daɗin ba.
Yana nuna ɗan ƙwaya cewa an ka ci gaba da shan ƙwaya ba za ka samu gida ba, ba za ka samu mota ba, ba za ka samu mota mai AC ba, na haka ce ka yi aure.
Ka samu wannan haka yake haka.
To amma ai mutum ɗaya bai isa ya canza al'umma gaba ɗaya ba. To mu koma kan su
Ina ina ba zai yiwu ba. Masu faɗa a ji.
masu faɗa a jin, kamar in ɗauko 'yan fim.
'Yan fim haka. Irin rawar da za su iya takawa ga al'umma.
Yawwa. Tarihi, in ka ɗauki tarihi, akwai abin da za ka iya yi na tarihi wanda zai iya sa wani ya ce bari ya kwatanta zama kaza.
Na'am. Haka.
Sai mu ce yau za a yi fim akan jarumtaka da sadaukarwa irin ta Sir Abubakar Tafawa Balewa. An ce saboda da na je ziyara kabarinsa, mai ɗaya daga cikin masu lura da wurin ya ce daga jihar Bauchi Sir Abubakar Tafawa Balewa da wasu abokan karatunsa suke zuwa Katsina a ƙafa.
Haka. Da ƙafa tun daga Bauchi.
Daga Bauchi. Ya ce kwana 15 suke yi a hanya. Kina ji? Ya zo irin sadaukarwarsa, irin ƙoƙarin da ya yi bayan ya gama karatu, ya dawo makarantar da ya tsaya.
Gaskiya kam.
Sannan ai Sir Abubakar Tafawa Balewa ba zuwa ya zauna ya ce a bashi mukami ba, takara ya shiga ya tsaya.
A'a, ina ƙwarai da gaske.
To yau in aka ce a yi fim wanda zai nuna irin wannan ƙoƙarin da ya yi da hanyar da ya yi ya bi ya zama abin da ya zama, ƙila wani ya kalla ya ce kai, yanzu yadda ake yaban shi ɗin nan, ni ma ina so in babbaya irin wannan.
Ƙoƙari da shi Sir Abubakar Tafawa Balewa ya gaskiya. Ina so in zama haka.
To amma yanzu fim ɗin ya koma na 'yan kasuwa.
Yanzu ban datse ka ba, idan na fahimce ka akwai hanyoyi da dama da su wannan ɓangare za su iya bayarwa domin wayarwa da al'umma kai ta fannoni daban-daban.
Ai har yanzu akan wayar da kan nake tukun, ban koma kan aikinsa akan ɓangaren gwamnati ko ta sa gwamnati ta yi wani abu da bai ta yi niyya ba.
Ta.
Kin gane?
Haka.
Yanzu an ka ɗauki wannan misali, kai wannan fim na Sir Abubakar Tafawa Balewa, me kai? Kin ga ka ƙarfafa wa matasa gwiwa cewa ga fa yadda wannan bawan Allah ya taso, yana ƙarami a ƙauye yake, garinsu ƙauye ne, baban shi ba kowa ba ne, a haka kuma ya zo ya zama wani abu, kuma har ya zama shugaban Prime Minister Najeriya na farko.
Sosai, sosai. Kuma yanzu gashi har gobe, har gobe ana yabansa, har gobe ana kwatance da shi, har gobe duk sanda za a zauna.
Yawwa, har ma ana zuwa ziyarar kabarinsa ba don a samu lada ba, sai don me?
Yauwa sosai, sosai.
Ka ga irin yaya ai da daɗi a ce yau ka kai matakin da musulmi da musulmi kowa zai je tsaya kan kabarinka ya roƙi abin da ya yarda da shi cewa ya gafarta maka.
Haka. Sosai, sosai. Ƙwarai da gaske. Yi masa gafara haka.
Ko ba haka ba? To mu dawo kan gwamnati.
Na'am.
Gwamnati tana son kowa. Duk wanda ya ce maka wai gwamnati za ta yi yaƙi da 'yan shaye-shaye 100% a mulkin siyasa, to ka ce masa a faɗi gaskiya ranka daɗe. Abin da ya sa na ce miki ka ce masa ya faɗi gaskiya shine ki duba idan kaf a kowace jam'iyya, ki 'yar jarida ce, ki fita da Allah ki wannan da kanki, kar ki saka a yi.
Wato,
Idan aka ce miki ko gamna zai je taro ko sanata zai je taro, kar ki ɗauki 'yan jam'iyya ɗaya.
Haka.
Ga Kano ma misali mai kyau, gamna yana wata jam'iyya, akwai sanatoci daga wasu jam'iyyar. To idan gamna zai je taro, ki je ki tsaya da kyamararki ki duba waɗanne irin mutane ne suke fara zuwa kafin gamna ya zo.
Haka.
Ba jami'an tsaro ba ne.
Gaskiya ba su ba ne ba.
Suwa za ki gani? 'Yan ƙwayan nan da ake cewa a yaƙi da su.
Waya ne. Su ne dai.
Idan sanata zai zo, suwa suke fara zuwa? Alamun ma wani babba zai zo wuri bayan jami'an tsaro shine kaga 'yan shaye-shaye, 'yan ƙwaya.
Su ne dai. Ƙwarai da gaske. Haka.
Su zo a gaban jama'a ba kunya ba tsoron Allah su kunna wa abin da ake cewa an kama wani da shi hukumar NDLEA za ta kama, amma saboda suna da rigar kariya ko sai su zo su kunna a ba su sai abin da suke so.
Su yi zuƙe-zuƙensu sosai. Amma ga wani mai faɗa a ji haka. Haka. Su sha ba kuma wanda zai yi musu magana.
To yanzu me wannan zai iya hanawa?
Ta ina? Ba zai yiwu ba.
Sannan wani amfani suke musu lokacin zaɓe?
Sosai.
Za ki ga duk wanda ya ɗanɗana kujera ba daɗi ka bari. Akwai wanda aka taɓa ba shi shawara, monita ne fa na aji, aka ce ka haƙura da monitancin nan, ya ce kai malam ka san mulki kuwa?
Ya ce ya mulki daɗi gare shi kenan.
A wurinsa ba, amma wanda yake mulki kuma in mai hankali ne ya san mulki ba daɗi.
Yasa ba shi da daɗi na shugabanci ko yaya yake.
Amana. To waɗannan mutanen sai a ce yau mawaƙanmu da masu shirya fina-finai za su tunkari abin da ya shafi harkar ƙwaya.
Ai dole akwai wahala. Na'am.
A yi fina-finai wanda suke yaƙi da maganar ƙwaya.
A yi fina-finai da suke tona asirin shugabanni waɗanda suke goyon bayan masu harkar ƙwaya.
Haka.
Ki gane? Yanzu ai gashi ana rikice. An rasa yadda za a yi a yaƙi da shugabanni masu ƙoƙarin cewa sai sun ci gaba da tafiya da 'yan ƙwaya ko? To sai a ce kai a matsayinka na mai shiryawa, ka je ka shirya fim wanda zai koya wa al'umma hanyar da za su bi su kai ga gaci har su iya kauda wani shugaba wanda yake goyon bayan 'yan ƙwaya. Ka taimaka ko baka taimaka ba?
A guje ka taimaka kuwa sosai.
Sai a ce mutanenka kuna da buƙatu da yawa. A ce mu ɗauki matsalar rashin aikin yi. Akwai wani littafi da Hamza Awwal ya taɓa rubutawa. Shi abin da ya ce, wani mutum ne ya zama gwamna. Abin da ya fara, ya ce bari ya yi duba gari, ya tsaftace gari. Sai ya ɗauki duk wani wanda bai da aikin komai. Gwamnati akwai kuɗi.
Sosai.
Sai Lamido ya taɓa faɗa lokacin da gwamnati Jigawa, ya ce akwai kuɗi tsindin a Jigawa. Janar Yakubu Gowon lokacin yana shugaban Najeriya, shi ma ya taɓa faɗa, ya ce ba kuɗi ba ne matsalar Najeriya da za a kashe su ne. Duk wanda ya zama gwamna a cikin akwai hanyar neman kuɗi a cikin gida, akwai hanyar neman kuɗi daga waje. Ranar da ka zama gwamna, sai a ce to ka nemi kuɗi, duk wani wanda bai da aikin yi ka nemi aikin da ya dace da shi, ka nemi masu hikima su baka shawara. Wanda bai iya komai ba, dambe ya iya, to ka je ka mai da harkar dambe ta zama ta jiha, dan dambe ya samu albashi. To kowa za ka ɗebe mai marasa aikin yi. To a ce ka yi fim mai kama da wannan, ka ɗauki wata matsala ɗaya sai ka yi season film, ka yi wata 10, sati 13 kana nuna shi, ka ƙara yin wani sati 13 To kin ga ka taimaka ta wannan ɓangaren.
kana nuna. sosai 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 kuwa. To masha Allah, muna godiya Muhammad Awal Suleiman. Masu kallo da sauraro, a daidai wannan lokaci ina mai farin cikin gabatar muku da babban bakonmu a cikin wannan shiri namu na Ina Muka Dosa, wato Malam Ibrahim Mandawari, wato mai unguwar Mandawari, wanda kuma sanannen fuska a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Mune maka barka da shigowa cikin shirin Ina Muka Dosa.
So barka ka dai.
To alhamdulillahi. Masu kallon mu da sauraro, kun dai ji shimfiɗa da Muhammad Awal Suleiman yayi, wanda kuma shine kusan jigon abin da za mu tattauna tare da shi wannan babban bako namu, Malam Ibrahim Mandawari, wato mai unguwar Mandawari. Kafin ka shigo ɗakin gabatar da shirye-shiryenmu, mun tattauna tare da Muhammad Awal Suleiman dangane da irin rawar da manya masu faɗa aji, musamman a wannan ɓangare naku na masana'antar Kannywood, za su iya bayarwa na ganin wato wayar da kan al'umma da kuma sa gwamnati yin abin da ma bata aikata. Yaya kake kallon abin da bata so ba? Yaya kake kallon wannan abu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. To, tambayar duk da kin ɗauko ta kamar daga sama.
Na'am.
Amma dai
wanda dama dai tuni ya riga ma ya yi shimfiɗa akan wannan ba.
ya yi shimfiɗa Kai ko?
Na'am.
Kila ya kalli abin ta fuskar nazari, ni kuma ta fuskar wanda nake aiwatarwa, kila zan kalli abin.
Haka.
To abin da yake akwai shine shi fim wani abu ne kamar ɗaukar jinka. Ake ce sai an tara hannuwa da yawa. Misali, hukuma ita ce jagora. Ita take samar da dokoki da sharuɗa da ƙa'idoji, sannan ta ba da kyakkyawan yanayi, sannan fim ya samu. Sannan akwai su masu kallo. Ya kamata masu kallo tunaninsu ya canja daga ainihin nishaɗi kawai zuwa wani abu da zai ba da darasi kamar yadda kike magana.
Haka.
Sannan na uku akwai ainihin al'umma wanda su ba masu kallo ba ne, amma abin duk da ya zo, kowace irin mas'ala, to al'umma za su zama sun ba da gudunmawa wajen ba da shawarwari. Idan an yi mai kyau su ce tabarakallah.
Haka.
Idan an yi kuskure su ce a gyara. Su practitioners, wato masu aikatawa irinmu. To wannan shi ne shi ma wani jigo ne a cikin al'amuran. Me yasa ya zama jigo? Inda duka kai da wa'azantarwa ko ka kai da yin doka ko ka kai da yin kaza ko kaza, to idan shi mai aiwatarwa ba niyyarsa kenan ba, To kuma al'amari ba za su Daidaitu ba.
daidaita ba.
To babban ƙalubalen da fim yake fuskanta a duk duniya, ba wai a Hausa kawai ba, shine shigowar hanyoyin sadarwa na zamani, social media. Kafin a yi fim sai a rubuta script ko a rubuta story da ake ce storyline, an yi screenplay, an yi script conference, an tattauna, wannan ya san addini, wannan ya san fim, wannan ya san al'adu, wannan ya san haka ake tattaro mutane a yi script conference. Nan ya dace kalmar nan da mutumin nan zai gaya mahaifiyarsa ko surukarsa haka ake faɗa? Eh, to a gyara kaza da kaza da kaza. Akwai wannan zaman kuma. To bayan an yi a gama, akwai kuma ainihin kasafi, shi budget. Akwai ainihin casting. Kafin casting ma akwai abin da ake kira auditioning, a gwada 'yan wasan sun dace da abin nan ɗin. Akwai costume, shi kan zan ce ga liman gan shi ya fito, ba haramun ba ne cewa liman ya fito da doguwar riga. Amma idan ya danganta ga al'ummar da kake so kai wa, ɗauki al'ummar Hausawa, bisa ga al'adar Bahaushe za a gan shi da shiga sosai, wani lokaci ma da rawani. In an ce sarki ne, ya ga sarkin Hausawa, sarkin ƙasar Hausa, Zazzau, Sokoto, Kano, Katsina da sauransu, yaya sarakunan suke, wani irin sarki ne, ko hakimi ne ko dagaci, kowa da naɗin rawaninsa. To duk waɗannan abubuwan su ne za a nemi mai costume, mai sa kaya, aikinsa daban, mai kaza aikinsa daban, mai to bari in yanke a nan. Dawo dai kan doron tambayarki. Fim zai iya canja al'umma, zai iya ɓata al'umma. Wannan saƙon za ka shekara kana ce da ɗan da ka haifa yi kaza bar kaza, amma fim rana ɗaya zai iya canja shi zuwa ga abu mai kyau ko mara kyau.
Haka. To ban datse ka ba.
Na'am.
Bari in jefo maka wannan tambayar. A ɓangaren ku ta masana'antar Kannywood, musamman idan muka kalli Najeriya, kuma Najeriya ma arewacin Najeriya, waɗanne irin matsaloli ne muka fi fuskanta a ɓangaren, misali mu ɓangaren arewa? Za mu iya cewa misali muna da, bari mu fara da farko, bari mu fara kallon misali ɓangaren akwai ta rashin tattalin arziki, akwai uwa uba rashin tsaro, akwai ɓangaren taɓarɓarewar ilimi da tarbiyyar yara haka. To amma sai nake gani ku a ɓangaren ku na masana'antar ku ta shirya fina-finai, kun fi ba da ƙarfi akan yau ku ba da wani labari ko mai dogon zango ko kuma haka zango ɗaya ne ko biyu, wanda za ku bayyana ku ba da wani abu da ya fi ɓangare, ya fi ba da muhimmanci a ɓangaren auratayya da matsalolin da suke ciki, a ƙarshe a ga me ya fa, ko kuma a ɗauki ɓangaren soyayya wanda yanzu a kansa ake, wanda za ka ga an ɗauki fim mai dogon zango wanda zai kawo irin takaddama wanda shi mai kallo so yake kawai ga ƙarshen wannan takaddama. To tambayar da nake yi a nan shine, a ɓangaren waɗannan matsaloli, me yasa ɓangaren ku ba su fiye ba da ƙarfi wurin shirya fina-finai a kan irin wannan matsalolin ba, yanda za a wayarwa da kan da za a wayar da al'umma?
Kan jama'a. To kamar kumba kamar katanta.
Na'am.
Kin ga matsalar auren nan an sha zancenta. Amma ba wai ina ce lallai a ci gaba da yin zance abin da ya shafi aure kawai da soyayya ba, a'a. Ina son gaya miki dalilin da ya sa al'amura suke faruwa. Idan kika je gidan mai unguwa, ƙarace-ƙarace magana aure. In kika je ofishin Hisba, ƙarace-ƙarace magana aure.
Haka.
Idan kika je asibiti, mace an bata da 'ya'ya da waye, ta ne tana ta jigilar maganar neman ganin likita, issue ɗin aure.
Haka.
Idan kika je kotunan mu, rigingimun aure. Wato kusan koyaushe za ki ga al'umma, idan yaro ya gansa mai bai aure ba, an dinga kai haka za ka zauna ba kai aure ba, inda a ƙasa Hausa ne. Idan kai ma auren kana ɗan samun kuɗi, ka shekara 3, 4, 5 haji, ka dinga yawo da mace ɗaya kaman kaza, a faɗi wani addini daban.
To mai unguwa haka.
An gane? To irin wa'annan yana taimaka ba ku da isasshen lokaci da na fiye da muke bari.
Gaskiya. To masu kallo da sauraro, a daidai wannan lokaci bari mu je hutun rabin lokaci. Idan muka da, insha Allah shirin namu zai dora.
To
Kar ku manta dai shirin Ina Muka Dosa ya karɓi bakuncin Malam Ibrahim Mandawari, mai unguwar Mandawari, wanda kuma sanannen fuska ne a masana'antar shirya fina-finai da ke arewacin Najeriya, wato ta Kannywood. Kuma muna tare da Muhammad Awal Suleiman. Suna na Binta Abba ya kasi da nake jagorantar shirin. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka da kuma shirin namu zai dora, a dakace mu.
Talla shi ke da riba, wannan haka yake.
Ina 'yan kasuwa manya da ƙanana, ga dama ta samu.
Ku aika saƙonku nisan duniya, a ganku, a ji ku, a zuwa a sai kayanku.
Duka a farashi daidai da aljihunku.
A Muhasa TV da rediyo an sauƙaƙa harkokin talla fiye da duk yadda kuke tunani.
Kai dai taho.
Garzayo.
Hanzarto ka ci albarkacin garaɓasar da aka samar ta saka talla.
A tashoshin Muhasa TV da rediyo. Muna nan a Muhasa House.
Gida mai lamba 19 kan titin Guda Abdullahi Farm Center, Kano.
Ko kuma ku kira waɗannan lambobin 09041933734.
Ko kuma 08095222500. Ku dai ku riƙe taken mai talla shi ke da riba.
Ku dai ku riƙe taken, talla shi ke da riba.
Masu kallo da sauraron shirin Ina Muka Dosa na gidan talabijin da rediyo na Muhasa da Hausa muke magana, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Malam Ibrahim Mandawari a mai unguwar Mandawari, kana magana muka datse muka tafi hutun rabin lokaci. Muna dai magana akan irin gudunmawar wace irin na
Eh, to wannan yawan abin nan da mas'aloli da suka kewaye al'umma Hausawa, akasari shi aka fi yin fim, shi masu kallo suka fi yi, shi a so, shi haka haka haka.
haka a kansa. Mm. Mm. Haka.
Na yi fina-finai irin su Gaskiya Dokin Ƙarfe, ba ma soyayyar gaba ɗaya a ciki.
Mhm. A cikinta gaba ɗaya.
Na yi fina-finai irin su Zakaran Gwajin Dafi, ina jin ba soyayya gaba ɗaya a ciki.
Mm. Mm. Mm.
So amma babu yadda za a yi ka ce mai fim ya yi wato fim akan wata mas'ala da kake ganin ita ya dace a yi, baka ba shi jari ba, baka ba shi gudunmawa ba, baka ba shi kyakkyawan yanayi ba.
Mm. Mm.
Misali, sauran ƙasashen duniya suka ce a ce ka yi fim akan kishin ƙasa da ƙaunarta, ba shine patriotism and nationalism ba.
Mhm. Mm. Mhm. Haka. Mm.
To za ka yi, amma gwamnati za ta yi waiving maka waɗansu harajijjika da waɗansu ƙa'idoji da waɗansu abubuwa wanda sai ka cika su za a zabtare maka don ka samu dama a baka goyon baya ka yi.
Wanda dole sai ka cika su sannan za ka yi. Mm. Mm. Haka.
Amma nan dakan ɗaka shi ɗaka ne, da kuɗinka da ƙoƙarinka da ƙwaƙwalwarka da waye da waye.
Mm. Mm.
Kin ji matsala ta farko kenan.
Na'am.
Na biyu, wato akan sami kamfanoni manya wanda za su yi sponsoring ɗaukan nauyin fim, ko dai ka cokan ko kuma wato su ba da wata gudunmawa wanda talla ma ƙila ba za ka gane cewa talla aka yi ba, za a sa wani abu.
Mm. Mhm. Mm.
Misali suna sai da wata kwalbar lemu, a nuna a cikin fim ɗin, a nuna ga lemon, an ɗauki bana na ko label na lemon an zuba, an waye, an nuna, an ji an gamsu.
Mm. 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 Na wannan kamfani. Mm. Mm.
Kin ga indirect talla ne, amma kuma zai gamsar da abin da ake yi.
Ciki haka. Mm. Haka.
To wannan shine yau yawan practitioners ɗin nan masu yin fim ɗin nan jarinsu bai isa alwala ba.
Mm.
Fim ana samar da shi na billions yanzu.
Haka.
Na je India na gani karo za ki ji an ce so so billion kafin a yi fim.
Mm. Mhm. Mm.
Na ga lokacin da wani jarumi Shah Rukh Khan shekara kusan 7 kenan baya talla zai yi na minti 1, amma kika ji biliyan ɗin da kamfanonin ya biya shi.
Mm. Mhm. Mm.
Ba abu ne wanda za a sa 100,000, miliyan 1, miliyan 5, miliyan 10 a yi ba.
Mm. Mm. Mm.
Na'urorin da za a ɗauka ma za a iya yin wata 3, wata 6 ana yin fim ɗaya gaba ɗaya, kowa ya sallama da iyalinsa sai ya tabbatar da fim ɗin ya samu.
Mm. Mm.
Kuma in kai ka gama ka kawo sinima e flofin. Zuwan social media ɗin nan kuma in ka yadda ka sake shi kafin ka samu abubuwa, wani ina da dabarun duk da zai yi technically ya kwafe ya tafi ya je ya ta murzawa ina siyawa, baka kuma san inda yake ba.
Shi yana samun kuɗinsa. Mm.
Saboda haka ƙalubalen da yake cikin fim wajen samar da fina-finan da kuke ganin ya kamata masu shirin fim su yi haka ne, amma ƙalubalen yana da yawa fiye da yadda ba kya tsammani.
Mm. Mm. To amma a mai unguwa, ina gani a yanzu musamman yawancin fina-finan da ake masu dogon zango wanda za ka gani ana kashe maƙudan kuɗaɗe a ciki, sai kai mamaki ta yaya suke samun wannan kuɗin da suke za ka ga an shirya wani gurin ma idan ka gani ba za ka rantse ka ce a Najeriya ba ne ba.
Eh, ba
To yaya amma shi wannan da na yi maka tambaya a kai, yaya ake ba za a yi ba?
duk da ke malamar talabijin ce, amma ni a gurina wannan ba ma a gurin duk wani practitioner ba maƙudan kuɗi ba ne.
Mm. Ko?
In ka sa wai miliyan 50 ka yi fim, in kai converting ɗinta da dala Je ka auna da shauran fina-finan da ake a duniya, za ga cewa ba a je ko ina ba.
Mm. Mm.
Kin ji ɗaya? Na biyu, yadda dai na faɗa, 'yan matsakaitan, wato medium enterprises ne suke su ma sa a sa tallace-tallacen su. To yanzu idan misali mai maganin gargajiya ya ba da kuɗi ka sa tallansa, nawa gaba ɗaya jarin maganin gargajiyan ma in ka kwatanta da fim, nawa ne jarin?
Haka.
To kin ji.
To Muhammad Awal Suleiman, kaji tattaunawa mu da mai unguwa. Ban sani ba ko kana da ƙarin abin da zaka ce akan wani abin da ya ce.
To dama ke san mai unguwa ya buɗe bayaninsa da wani abu.
Haka. Na'am.
Ya ce mai yiwa ni na yi magana ne a ɓangaren nazari.
Haka.
Shi kuma zai yi magana a ɓangaren mai gabatarwa ko mai
Tarwa.
Mai gudanarwa.
gudanarwa.
Kwarai da gaske.
To akwai abin da ake cewa in wani ya yi wuri fa, kowa mana zama kowa.
Gaskiya.
Yau a arewacin Najeriya an kai matakin da tsohon shugaban hafsan hafsoshin Najeriya ya ce kowa ma ya kamata ya koyi dabarun kare kansa.
Sosai.
Haka ne?
Haka.
Gwamnoni sun fito sun faɗi wannan. Yau akwai wanda yake zuwa ya je ya shiga fim da ka sana'a yake nema. Akwai wanda yana cikin fim zai bar fim ya tafi wani wurin, sana'a yake nema. Akwai wanda zai bar sana'arsa ta da ya koma fim saboda yana ganin a nan zai fi samun riba.
Sosai.
In zan tambaya, a fim ɗin tun ba a fahimce ka ba, ba ka ganin idan ka zama daban al'umma za su dawo su fahimce ka, masu kishin yankin su zo su sa hannu a yi abin da zai taimaki yankin?
Gaskiya abin tambaya ne. To kamar da na ce maka, kaddara ina da miliyan 30 ko 40 na shirya fim, sai ne akan abin da nake ganin ya kamata a ce wannan fim ɗin an ce Alasan barka. Na kalli wata mas'ala ko wata matsala ko tattalin arziki ko lafiya ko ilimi ko noma, na yi a kansa, sai masu kallo suka ƙi kalla ko suka ƙi patronizing, na yi sinking wannan kuɗin. Ina kake expecting zan je in je in sake samuwa? Abinda kullum nake gaya maka, duk wanda ka ga ya ɗau nauyin fim, to yana da abin da yake so. Akwai foreign NGOs da sukan ɗauki nauyi, kaga kamar kyauta suka baka, amma akwai saƙonnin da suke so ka isar a madadinsu, ko ai ciniki ko ka ai ciniki. Akwai shekara kusan 15 ko ma 20 baya, Family Health International sun zo suka ɗauki nauyin fim. A ƙarshe da aka je aka nuna a sinima, an yi lokacin ƙasar ne, an yi kwafi na ƙasar ya kusa guda 1000. Duk wanda ya shiga sai da aka ba shi kyauta, saboda ba reward suke nema ba, riba suke nema ba. Saboda dole sai ka kalli commercial aspect na fim, ba wai manufofin kawai da sakonnin ba. A'a, yaya za a yi ai da ruwan ciki akan ja na rijiya? Ya za a yi ka yi fim, ka yi investing yau, gobe ka sake samu ka ci riba, ka samu da riba kuma ka sake yin wani sabo? Shine what matters.
In zan ƙara yin wata tambayar, Binta, karan ƙwace miki
A bismillah, na ba da dama.
A filin.
Yaran ɗaki. Yau mutum yana buɗe islamiyya, a riƙa a alhamdulillahi, a wanda ya taimaka, wallahi ya kyauta ya buɗe islamiyya, amma ana biyan kuɗin makaranta, kuma ana a kuɗin Laraba ko domin gudanarwa da sauransu.
Nan sai kuɗin wata. Kada ki ka ɗan shafi da ne yawa.
To yanzu ana kuɗin wata. To baje kuɗin wata ko kuɗin tamma. Yau a harkar fim akwai fina-finan da za a iya faro su daga ƙasa sannan a hankali, ko da a unguwanni. In zan tuna fina-finai da aka yi kamar irin su Munkar, da babu fim a gidan kowa ai. Ina ake zuwa? Gidajen da ake nuna fim ɗin ake zuwa a nuna a gani.
ake zuwa.
Yanzu tun da ruwa ya ci mu, ruwa ya ci mu, ko in ce yaƙi ya ci mu, kana ganin lokaci bai yi ba, tunda a cikin bayananka ka faɗi cewa akwai abin da zaka shekara kana yi wa iyalinka magana ma ko ɗanka magana akan ya bari ko ya canza ya ki canzawa, amma idan ya gani a fim ko ya ga ƙalubalen da zai same shi daga fim, sai ka ga ya canza.
Ƙwarai da gaske.
Ba ka ganin lokaci yayi da masu harkar fim za su iya yin wani abu ko su tursasa gwamnati ta yi wani abu, kuma gwamnatin nan a matakin jiha ko matakin ƙasa, kuma su sanya mutane su yi wani abu kamar yadda a waɗansu wuraren ake yi agenda setting?
Wato za a iya yi. A taƙaice ma dai, hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, film makers ne ciki har da ni, muka sa ta samar da wannan hukuma. Hukuma ta ƙasa Sakamakon fina-finan Arewa, don mun riga kudancin ƙasar nan farawa, aka samar da ainihin hukumar da za ta yi regulating wannan abin nan ɗin. Ka fuskanta ai. Amma kamar yadda nake nuna maka, al'umma kana nuna masa yanzu ba Amerika, cikakken ba Amerika, in ka je ka nuna masa fim akan soyayya, ba lallai ya saurare ka ba. Ya fi son ya gani tashin hankali. Kuma duk in ka duba za ka ga fina-finan su ko saboda an halatta kowa zai iya mallakar bindiga, ko yana da yanci, ko yana da abin nan, ka gane? At the same time, in ka je ka nuna India, in ka nuna fim mai tsananin soyayya kamar A Mutu, zai yi kasuwa a India. Haka a yankin Larabawa, haka mu nan a yankin Hausawa. Amma dabarun da akan yi na yaƙi, kamar da ka faɗi wannan kalma, shine cewa za ka iya fim a kan abin da ya shafi matsalolin al'umma. A ciki za ka samar da wani leisure time wanda a ce shi leading character ɗin ko yana neman aure ko, ka gane ai, ko wani abu mai kama da Wato saboda ai tarko angulu sai da kashi.
Dole dai sai an shigar da wannan.
Idan dai kana so ka fusgo zuciyar mutane, to sai ka yi irin wannan. Sannan kuma yanzu misali kana so ka ce za ka yi fim akan illar shaye-shaye ko illar daba, to ba dabancin za ka nuna zunzurutu, sai ka ta dabara waɗansu suna ne wanda sin ɗaya sai i ba da fasara abin da gaba ɗaya fim ɗin ya ƙunsa. Ko ya ka samu wani ko malami ko wani ƙwararre sociologist ko wani abu ya zo a cikin fim ɗin kenan, ya zo ya yi wani ɗan bayani ko ƙaƙa, sai ka ga ya zo ya yi ainihin wanki waccan duk ɓarnar da aka nuna. Ina fata ka gane. Wato film is very scientific. Abu ne wanda yake tunda yana aiki da ƙoƙarin fusgo hankalin mutane, kuma dubun dubatar jama'a, if not millions, su ne suke zuwa su gani, kuma kowa da abin da yake so ya kalla. To kowanne sai ka kalli psychology din me yake buƙata ne, ya za a yi ka ainihin jawo hankalinsa. Wannan shine takaitaccen bayani.
To masu kallon mu da sauraro, a daidai wannan lokaci kai tsaye bari mu tafi gare ku akan lambar wayan mu kamar yadda aka saba domin shigowa tambaya ko kuma ba da gudunmawa. Kar ku manta muna tare da babban bakonmu Malam Ibrahim Mandawari, wato mai unguwar Mandawari, kuma sananne a ma'aikatar tace fina-finai ta Kannywood. Kuma muna tare da Muhammad Awal Suleiman, wanda ni Binta Abba ya kasai nake jagorantar shirin. Lambar wayar ita ce 09122223000. Gama kira na ya fara shigowa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hausa Radio.
Da Hausa muke magana, da muke tare?
Da Hausa muke magana, kuna tare da Muhammad Almiskin.
Masha Allah, Muhammad Almiskin, muna tare da kai.
Ina muku fatan alkhairi ba ɗayan ku tare da masu sauraro, tare da babban kifi babban gora.
Lallai kam.
Muhammad Mandawari ba?
Na'am, ƙwarai da gaske.
Har kullum da nake bugo waya ina gaya muku, da na zo nan ma ina gaya muku, babban abin da yake cutar da mu a arewacin Najeriya shine rashin gaskiya. Kuma rashin gaskiyar nan ya shiga ko ina, amma da suka cin mu su Mandawari, saboda duk wanda ya ɗaukaka a harkar fim a arewacin Najeriya, an san Allah ne yake sa mutum ya ɗaukaka, amma akwai sula. To sula kuma Muhammad Mandawari ne.
To.
Tunda duk lokacin da ya fim ɗin Bose da ke yarda da ni, to a lokacin gaba ɗaya kowa hankalinsa ya dawo kan harkar fim. Kuma ina ɗaya daga cikin shaida ne, ina ɗaya daga cikin wannan na son taimaki harkar fim a jihar Kano, amma rashin gaskiya ya shiga ya fita, kuma shi ya sani, domin ni na fara siyo kyamara irin ta Ibo fim wacce mutane za su amfana da ita, saboda ni ina zaune a Saudi Arabia lokacin. To Laraba suna zuwa su sai fim, su dinga cewa a kara ba su na Hausa fim, a dinga ba su na Ibo fim. To akwai wani shi kansa shi ya sani, Ali Nuhu, na ce wai kai meye matsalar ku ne, ana cewa fim ɗin ku bai da kyau, ke kyamara ce. Na tura aka siyo kyamarorin. Shi Muhammad Mandawari ya san me ya faru daga baya, ba sai na yi bayani duniya ta ji ba. To rashin gaskiya shi yake halaka mutanen arewacin Najeriya, kuma babu masana. Yanzu kin ga shi kansa ai Mandawari na sha faɗa cewa yayi kuskure, saboda su ya kamata a ce ya zama gwamna a jihar Kano. To amma gaba ɗaya Kano ba ta ƙaunar mutanen arziki. Kin Muhammad Mandawari da Allah sa ce an ba shi haɗin kai, wallahi tallahi da komai yayi daidai, amma duk wanda ya ɗaukaka harkar fim, Mandawari ne sula.
Kuma ka tuna lokacin da ka zuzute wani yaro sabon tashe ko? Mai magana Muhammad Almiskin wanda aka fi sani da Bakon Yakago.
To Muhammad Almiskin, muna godiya da wannan gudunmawa taka da ka bayar a cikin shirinmu na Ina Maka Dusa. 0912222030000. Wannan ita ce lambar da za a shigo domin tambaya ko kuma ba da gudunmawa. To ban sani ba, kafin layi ya shigo, Malam Ibrahim Mandawari, ko kana da abin da zaka ce akan magana da Almiskin ya faɗa kafin mu sami wani layi?
Idan an ce akwai rashin gaskiya din, ba za a yi musu ba, tunda misali rashin gaskiya a kasuwanni, kai a masallatai ma karewa.
To ga layi ya shigo.
Inda ake bautawa Allah, wani ana an ce Allah kamar ya je ya ɗebe takalma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ana magana da Ibrahim Tukuransi Fadawa.
Na muna jin ka.
Wallahi ina nan ina jin wannan bayanin naku, na ji daɗi. Babban bako Ibrahim Mandawari, ina masa barka da wannan lokaci.
Na muna tare da kai, muna jin ka.
Hello? Yawwa, yau hakikanin zahirin gaskiya na ji daɗin wannan maudu'in da aka yi fiye da tunani wallahi. Majority abin da yake ɓata yanzu gurɓatar tarbiyya na matasa da kuma abin da zai gyara, wallahi yana ɗaya daga cikin harka na fina-finai. Kuma kamar fina-finan Malam Ibrahim Mandawari a da ya ba da gudunmawa fiye da tunani, kamar yadda yake magana akan Gaskiya Dokin Ƙarfe. Ni kaina na ɗauki darasi akan Gaskiya Dokin Ƙarfe. Yawa, amma yanzu gaskiya da yawa muna buƙatar dan Allah taimaka Kano taimaka su ba da gudunmawa akan wannan rashin tsaro da ƙasar nan take ciki, a taimaka shi ma muna buƙata.
To madalla, muna godiya sosai.
Yawa, muna godiya, muna godiya.
Masha Allah. Na'am.
Wato ya bani dariya da ya ce rashin gaskiya ai akwai ina akwai wanda a masallaci ma an tada sallah shi kuma ya je ya ɗebe takalma.
Gabaki ɗaya.
Eh, ko da ke ga mutane akan layi.
Na'am.
Makila an samu tsaiko.
Kana da abin da zaka ce? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am.
To kai da suna na Umar Kalan Gogo.
Malam Umar, muna jin ka.
Ina yi wa babban bako barka zuwa.
Na'am.
Yawa. Sannan a tambaya ta shine dangane da bambancin fina-finan da da na yanzu. A yanzu ana a da na san fim yana ba da tarbiyya, to amma a yanzu kamar za a iya kiran fim yana ba da tarbiyya kuma kila tarbiyya ke bayarwa. Dangane da yanzu za ga ana shiga banza irin abubuwan wanda ba su kamata ba. Sannan kuma ya ce an naɗa shugabanci, amma wannan shugabancin baya aiki ne a koya ya aka yi. Kuma salon gwagwa ta lafiya.
To Malam Umar, muna godiya da wannan tambaya da kai.
Na ɗora?
Bismillah.
Bismillah.
To, batun wato kuma wani abu da na ɗazu na ɗan taɓo magana cewa social media, hanyoyin sadarwa na zamani. Wani abun ba fim ba ne.
Na'am.
Mutum ne zai je da waya a ɗaki ya aikata abin da ya ga dama.
Ya ƙirƙira.
Ya ƙirƙira. Amma su actual 'yan matan fim ɗin har yanzu ana ɗan yi musu linzami. Kwanaki sun fito da wani program wai shi postcard nake tsammanin suke kiran shi ne.
Eh, podcast.
Yawwa, to kaga wannan ƙungiya ce ta ce kar su ci gaba da yi, ba a so, kuma suka daina. Amma wanda zai shiga social media yana da wayarsa ya ɗau abin da ransa yake so ya cilla a duniya, wannan kaga baka ma san inda yake ba, banna ka ce da shi ko bari. To wannan shine abin da yake
Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wajen ku da rana, da fatan kun wani lafiya.
Alhamdulillah.
To mai magana Malam Basi ne kanti da gidan kunya.
To Malam Basi.
Da Allah. Ina babban bako barka da zuwa. Na duk mun ji abin da ya tattauna, Allah ya saka da alheri. Amma ina ganin kamar jiya da baya da suke ci iyaye a cikin wannan harka ba shi kawo ta barbaro su ba fa. Yanzu yana dan Allah dan Annabi tun da suna nan a raye jajirce su koma cikin wannan harka ta cikin nan yadda za a samu gyara, saboda kamar shi yanzu da yake manya ne su hoki magajin jiya, idan suka murza gashin baki suka tsaya tsayin daka.
Yana ganin Allah da za a samu gyara a abin da aka sa gaba. Allah ya ba da nasara, Allah ya ba da sa'a, ina muku fatan alheri. Malam ba su ne kan da garin kunya.
To muna godiya Muhammad Awal, kana da ɗan abin da zaka ci kaci an dan samu tsaiko.
Ai, shi aka yi wa
Haka ne, to bari ya amsa.
Abin da Shine shi idan baka da force, baka da doka a hannunka, inda duk za ka yi a yi ko a bari, kamar yadda kalma murza gashin baki, to akwai iyaka.
Haka. Mm.
Akwai lokacin da muke mune shugabannin na ƙungiyoyin muka yi wa wani linzami, ni personally ya kai kotu, kuma kotu a Kaduna ba a Kano ba, sai da ƙungiya ta tsaya aka dinka shiga ana fita, sannan aka warware kes ɗin.
Mm. Mm. Mm.
Ina fata an gane. Saboda haka baka da yadda za ka yi da mutumin da kai baka da doka a hannunka. Sannan kuma a da idan hukumar ta ce fina-finai ta jiha ko ta ƙasa ta ce a bari, dole a bari.
Mm. Haka.
Amma yanzu wannan hanyoyin sadarwar da yake ta can ta can ta can, sai ita kanta hukumar ta rasa ina ta tare.
Mm. Mm.
To wannan shine ƙarin bayani.
Haka. To.
To Binta, a gurguje tun da gashi na ga lokaci ma ya riga ya yi.
Mm. Haka.
Ni abin da nake gani kusan zan ce wannan maudu'in an shafa masa kai ne.
Mm. Mm. Gaskiya kam.
Tunda akwai batun a saya gwamnati ta yi.
Ƙwarai da gaske.
Malam Ibrahim Mandawari ya shiga ya fita. Kuma dama duk wanda zai zauna da shi ai sai ya kintsa. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya kam haka ne.
Ya yi wa tambayoyin shafan kai.
Mm.
Mai yiwuwa a wani lokaci na musamman za a sake zaunawa.
Gaskiya kam.
Ni mai nazari ne, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya.
Amma muna ganin cewa kamar akwai yadda za a yi a sa mutane su yi tunani.
Mm.
A kuma sa gwamnatin babu yadda za ta yi dole ta saurari mutanen.
Gaskiya kam.
To ni da abin da zai rufe kenan.
Mm. A saita tunanin al'umma ba?
Yawwa.
Duk komai da
Mai yiwuwa a
Gaskiya ne.
ka shina za a iya yi.
Mm.
Wato ɗaya daga cikin da na ce a samar da kyakkyawan yanayi, ɗaya daga cikin aikin da gwamnati za ta yi shine ta samar da kyakkyawan yanayi wajen ba da ƙwarin gwiwa.
Mm.
Yanzu an daɗe ba a yi film award ba wanda zai ba da kyautar karrama ga wanda suka yi abubuwa na gargaru.
Mm. Mm.
Kaga shi ma wani abu ne. A ce an tara jama'a da kuma muhimman mutane, an ɗauki wani jarumin fim an ce ya yi abu kaza na Alasan barka ko wani producer.
Mm.
Wannan kaɗai za ta ba da ƙwarin gwiwa ga matashi. Sannan aikin horarwa, gwamnati za ta samar da harkar horarwa iri ba kuma irin wannan na sati 2 sati 3 ɗin nan ba.
Mm.
Horarwa sosai, extensive training wanda za a yi wata 6 ko shekara ana abu guda ɗaya kafin ma a baka license ka je ka yi practicing. So akwai abubuwa da yawa kamar yadda ka ce ƙila in an dawo wani lokaci a ɗan kalli abubuwan insha Allah.
Mm. To muna godiya ƙwarai masu kallo da sauraron shirin Ina Muka Dosa. Gabaki ɗaya na muka kawo ƙarshen gabatar da shirin, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu. Kar ku manta mun tattauna dangane da irin gudunmawar da masu faɗa a ji ko kuma mu ce sanannu waɗanda ake damawa da su a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wanda yau muka yi babban kamu muka kasance tare da Malam Ibrahim Mandawari, mai unguwar Mandawari, wanda kuma ba baƙo ba ne, sananne ne, fitacce ne a wannan masana'anta, tare kuma da Muhammad Awal Suleiman, wanda kuma ni Binta Abba Yakasai na jagoranta. A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa don ganin shirin ya zo gare ku, nake cewa a kasance da mu idan Allah ya kai mu ranar Laraba inda za ku ji mu da wani sabon.